Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Asbury ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa fadar White House, wato White House, ta ce tana fatan Hamas da Isra'ila za su cima matsaya kan shirin zaman lafiyar da aka gabatar kan Gaza. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta samu wani shugaban 'yan tawayen Sudan da laifin aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a yankin Darfur. A Najeriya, gwamnatin jihar Sokoto ta mai da martani kan kiran da al'ummomin wani yanki na jihar suka yi akan a basu damar mallakar bindiga domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga.
In kana magana cewa gwamnati ta kasa, to sai muga cewa kasa magana siyasa ciki ba magana gwamnati ta kasa. Gwamnati tana nan ta ɗauki mu kuma tana iya kawai kuma ta ɗauki abin da ya dace ta zo ta yi. Kaga suna nan suna kawo su haka in kace su zo su ɗauka, me mutane za su ɗauka makamai? Already mutanen suna da makamai ga hannunsu.
Har ila yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da gangamin rigakafin wasu manyan cututtuka da ake samu a ƙasashe masu zafi.
To kin ga wannan haɗawar da aka yi zai sa a sami yara da yawa a lokaci guda a kuma guri mai faɗi da yawa, sannan kuma ya zama ce an sadar da su da magunguna daban-daban ba guda ɗaya ba kaɗai.
Want to create
To za mu kuma je ƙasar Gambia, inda babban mai binciken kuɗi na ƙasar ya garzaya kotu domin ƙalubalantar korar da aka yi masa. Amma yanzu ga Badriyya Tijjani Kalarawi da labaran duniya.
Fadar White House ta sanar da cewa tana fatan ganin an cimma matsaya kan shirin zaman lafiyar da aka gabatar a kan Gaza. Tuni dai aka fara tattaunawar da ba ta keke da keke ba tsakanin wakilan Hamas da na Isra'ila a birnin Sharm el-Sheikh na ƙasar Masar. Tattaunawar dai na fatan cimma matsayar ƙarshe kan yarjejeniyar zaman lafiyar azirin na Gaza wadda shugaba Trump na Amurka ya gabatar.
The practical details of how to have a hostage for prisoner exchange.
Wakilar BBC ta ce akwai batun cikakken bayani kan yadda za a yi musayar waɗanda aka yi garkuwa da su da Falasɗinawan da ake tsare da su a Isra'ila da bayanin inda za a yi musayar su da sauransu. Dukkan ɓangarorin biyu na buƙatar cikakken bayani kan muhimman batutuwan da yake cikin shirin da suka hada da zub da makaman ƙungiyar Hamas da kuma janyewar sojin Isra'ila daga wato zirin na Gaza baki ɗaya. Sakamakon farko na zaɓen 'yan majalisa da aka gudanar a karon farko a ƙasar Siriya tun bayan hamɓarar da mulkin shugaba Bashar al-Assad, rahotanni na cewa babu wakilcin mata, ba dai a zaɓi mace ko ɗaya ba a birnin Damascus. Zaben na jiya Lahadi kuma ya bayyana ƙarara babu wani tagomashi da sabuwar jam'iyyar People's Assembly, wadda ita ake ganin za ta taka rawa lokacin miƙa mulki, ta samu. A maimakon haka, kwamitin zaɓe ne ya zaɓi kusan kashi 2 bisa 3 na kujerun 'yan majalisar, sauran kuma shugaban riƙo Ahmad Alshara shine zai naɗa su. Sai dai masu suka na cewa rashin haka, wato hakan zai janyo rashin cikakkiyar demokuraɗiyya wadda ake fatan kafuwarta a ƙasar ta Siriya. Kotun hukunta manyan laifukan yaƙi ta duniya ta yanke wa tsohon shugaban wato ta samu tsohon shugaban 'yan tawayen Sudan da laifi kan laifuka a wato a laifukan yaƙi da take haƙƙin ɗan adam a yankin Darfur shekaru 20 da suka gabata. An samu Ali Muhammad Ali Abdulrahman, wanda aka fi sani da Hushaib, da hannu a kashe-kashen mutane da fyaɗe da azabtarwa da mai da mutane bayi. Tajuddin Ismail shine mai magana da yayan wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa.
Today we are very happy and pleased what
Ya ce a yau muna cike da farin ciki da kwanciyar hankali kan hukuncin da aka yanke masa. Shine jagoran Janjawid da gwamnatin Khartoum ke amfani da su wajen murƙushe ƙabilun da ba Larabawa ba. Sai dai kuma wanda ake zargin ya musanta zarge-zargen da ake masa da ya ce an yi kuskuren kama shi, inda aka ɗauka shine wanda ake nema. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Luis Inacio Lula da Silva na Brazil ya yi tattaunawar bazata ta kafar bidiyo da shugaban Amurka Donald Trump. Wannan ne kuma karan farko da shugabannin suka gana tun bayan laftawa Brazil ɗin harin kashi 40, wato kashi 50 na kayan da take shiga da su Amurka.
In a 30-minute call described as positive, President Lula da Silva asked his
Wakiliyar BBC ta ce a tattaunawar da suka yi minti 30 an bayyana ta da mai armashi da kyakkyawan fata, inda shugaba Lula ya buƙaci Mr. Trump ɗin ya rage harajin zuwa kashi wato 10 maimakon kashi 50. Shi ma Trump ɗin da ya bayyana tattaunawar ta wayar tarho da mai kyau da kuma ta mai da hankali kan tattalin arziki da kasuwanci. Ya kuma buƙaci sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio ya ci gaba da tattaunawar, ko da yake shugabannin biyu sun yi musayar lambar wayar juna domin shirya yadda za su gana nan gaba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce an samu karuwar yara ƙanana da ke shan taba sigari ta zamani da ake kira vape. A ƙididdigar farko da WHO ta fitar kan hakan, ta ce a faɗin duniya ƙananan yara miliyan 13 da ke tsakanin shekara 13 zuwa 15 su ne suka yi tsananin sabo da shan taba sigarin ta zamani. Hukumar ta ce kuma kamfanonin taba sigari ne ke tallata wannan nau'in tabar da cewa ba su da illa sosai, to amma a zahiri suna jefa matasa da ƙananan yara cikin ta'ammali da sinadarin nicotine wanda ke cikin sigarin. Darakta janar na WHO ɗin Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya zargi kamfanonin na sigari da yunƙurin jefa ƙananan yara cikin shan taba ta hanyar zamanantar da abin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Ta an samu wani shugaban 'yan tawayen Sudan da laifin aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a yankin Darfur fiye da shekaru 20 da suka gabata. Ali Muhammad Ali Abdulrahman, wanda aka fi sani da Ali Kushaib, na ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Janjaweed da ke samun goyon bayan gwamnati da ta addabi yankin Darfur, inda ta kashe ɗaruruwan mutane. Kushaib shine mutum na farko da ya fuskanci tuhuma a kotun ta ICC kan ta'asar da aka yi a Darfur. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rikicin wanda ya soma tun daga shekarar 2003 zuwa 2020 na daga cikin mafiya munin tashin hankali da ya laƙume rayukan mutane a duniya da aka danganta da wani matakin kawo ƙarshen ƙabilar baƙaƙen fata da ba Larabawa ba a doron ƙasa. Shekaru 5 bayan kawo ƙarshen yaƙin, yankin na Darfur ya sake fada wani yaƙin basasa, wanda a wannan lokaci tsakanin dakarun sojojin ƙasar Sudan da kuma na kundumbala na RSF, waɗanda galibinsu sun fito ne daga kabilar Janjaweed. A lokacin da ake gudanar da shari'ar Kushaib, waɗanda suka fuskanci gallazawa a lokacin yaƙin sun bayar da shaidun yadda aka kona ƙauyukan su tare da yanka mutane da dama, baya ga tilasta mata shiga karuwanci. Mai shari'a Joanna Kona ta bayyana cewa Kusheb ya ba kabilar Janjaweed umarnin aiwatar da kisan jama'a da aikata fyaɗe, abin da a cewarta ke da nasaba da kawo ƙarshen wata kabila. An dai sami jagoran da laifuka 27 da ya aikata tsakanin shekarar 2003 zuwa 2004. An soma yaƙin na Darfur bayan da gwamnatin da kabilar da ke tafiyar da ita galibin su Larabawa ne da ke goyon bayan Janjaweed ta hanyar samar musu da makamai, waɗanda galibin 'yan Janjaweed kuma ke goyon bayan mayaƙan RSF. Gwamnatocin Amurka da Burtaniya ma sun bi sahun masu zargin mayaƙan RSF da kitsa makarkashiyar kawo ƙarshen ƙananan ƙabilu. Galibin waɗanda rikicin ya shafa na zure ne a sansanonin 'yan gudun hijira a yanzu, kuma duk da kotun hukunta manyan laifuka masu nasaba da yaƙi ta samu nasarar zartaswa Kusheb da wannan hukunci, har yanzu akwai tarin sammaci ga manyan jami'an gwamnatin Sudan, daga cikinsu har da zargin da ake wa tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir na aikata kisan ƙare dangi, abin da ya daɗe yana musantawa.
Rahoton Zubairu Ahmad kenan. To a Najeriya, kwamitin Majalisar Wakilai kan sake duba kundin tsarin mulkin ƙasar ya buƙaci shugabannin jam'iyyun siyasa na ƙasar da su ba da cikakken goyon baya ga shirin sake fasalin kundin tsarin mulki da ake gudanarwa a halin yanzu a ƙoƙarin da ake na ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Kiran na kwamitin ya zo ne a daidai lokacin da ake yunkurin sake fasalta muhimman fannoni na tafiyar da gwamnati, ciki har da samar da ƙarin kujeru na musamman ga mata da kuma inganta tsarin zaɓe da shari'a. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
Yayin wani taro da kwamitin Majalisar Wakilan kan sake duba kundin tsarin mulkin ƙasa ya gudanar da shugabannin jam'iyyun siyasa yau Litinin a Abuja, babban birnin Najeriya, mataimakin kakakin majalisar kuma shugaban kwamitin Mr. Benjamin Kalu ya ce duk da cewa Najeriya ta samu ci gaba mai ma'ana tsawon shekaru 26 da dawowar mulkin demokuraɗiyya, lokaci ya yi da shugabannin siyasa za su bayyana ra'ayoyinsu kan har yanzu ko kundin tsarin mulkin na 1999 na cika burukan 'yan ƙasa. Ya bayyana cewa kwamitin ya riga ya gudanar da tattaunawa da dama a faɗin ƙasar, ciki har da tarika da masana shari'a da ƙungiyoyin fararen hula da hukumomin tsaro da na leƙen asiri da sarakunan gargajiya da kuma ƙungiyoyin ƙwararru, tare da gudanar da tarukan sauraron ra'ayoyin jama'a a dukkanin shiyoyin ƙasar guda shidda. Mr. Kalu ya kuma ce manufar wannan kwamiti shine samar da kundin tsarin mulki da zai ƙarfafa adalci Da 'yancin ɗan adam da kuma kyakkyawan shugabanci wanda zai wakilci muradu da kuma makomar rayuwar 'yan Najeriya na wannan zamani. Injiniya Yabagi Sani shine shugaban jam'iyyar ADP, ya kuma yi min ƙarin bayani kan abin da suka tattauna da kwamitin.
Yadda ake cewa ana so mata su samu kujeru wanda yake musamman an ware ma mata election na wannan kujeru. To wasu parties daga wurin suna ganin kamar zai yi wuya. Na farko, so ma ake a ga yadda za a yi a rage kuɗaɗen da ake kashewa gwamnati. Na biyu kuma, idan ka ce ka ware kujera na mata, to ta yaya za a bi fito da su? Ya saba ma abu da ake demokratiya. Ganin wasu parties. Kuma batun state police, yadda muke fama da masu neman yancin kansu wanda suke cewa su suna so a raba kasan ma gaba ɗaya. To idan ana fama da irin wannan, gwamnoni kuma an ba su police na kansu, kaga wannan ba ƙaramin illa zai kawo ma kasan ba. So akwai wasu da ba su yarda da wannan ba. Idan dai aka bar community police, kila wannan zai fi dacewa da yadda zaman mu yake a Najeriya yanzu haka.
Bugu da ƙari, ya gargaɗi kwamitin kan abin da zai biyo baya idan suka ƙi aiki da buƙatun da shugabannin jam'iyyun suka gabatar.
Abu ne na jama'a, ba yadda za a yi rashin gaskiya ya ci gaba dandanan haka. Kowa yana sane da abin da ya kamata a yi, kuma talaka ma yanzu ba kamar da ba. Idan ba yi yadda ya kamata ba, ai abin da zai bi bayan shi kowa ya sani, tashi hankali, ko ba wanda ke so tashi hankali. Ai ita gwamnati ma in babu zaman lafiya, ya za a yi gudanar da harkan gwamnati? Idan kuɗaɗen da ake ba jihohi aka ce ana aiki da shi ne, an tabbatar cewa su mutane local government suna samun kuɗin nan, ai abubuwa ba za su zama haka ba. To shi ne yasa muke gani kamar kowa yanzu ya san cewa idan ba yi gaskiya ba, ba bi irin tsarin da aka kawo wanda zai kawo ci gaba ga kasan ba da zaman lafiya ba, ai dukanmu ne za mu zama a tutan babu.
Sashe na 9 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ne ya bayar da damar yin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar. Najeriya ta aro tsarin tafiyar da mulkinta da kuma yin gyara ga kundin tsarin mulkin ne daga ƙasar Amurka. Kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi wa gyaran fuska ya tanadi tsari ne na tarayya, inda ya raba ƙarfin iko tsakanin matakan gwamnati uku, wato gwamnatin tarayya da ta jiha da kuma ta ƙananan hukumomi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya wato NAHCON da ta rage kuɗin hajjin bana, inda ya buƙaci hukumar ta fito da sabon kuɗin nan da kwana 2. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ne ya bayyana wannan buƙatar a ganawarsa da shugabannin hukumar a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja a yau Litinin. Ya kira da a samu ƙarin haɗin kai tsakanin hukumar wato a matakin ƙasa da takwarorinta na jihohi, ciki har da gwamnoni, domin a samu sauƙin gudanar da aikin hajjin wato na bana. Sai ku biyo mu a shirinmu na safe domin jin cikakken ƙarin bayani. Ta yanzu bari mu je ƙasar wato Gambia, inda babban mai binciken kuɗi na ƙasar Modu Sise ya shigar da ƙara a gaban gwamnati yana ƙalubalantar wato a gaban kotun koli, yana ƙalubalantar abin da ya bayyana a matsayin tsige shi ba bisa ƙa'ida ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Lauyan da ke wakiltar babban mai binciken kuɗin na ƙasar ta Gambia, Lamin Dabo, ya shaidawa BBC cewar shugaban ƙasar Adama Barrow ba shi da ikon sauke Sise daga kan mukaminsa ba tare da bin hanyoyin da suka dace ba. Ya ce mukamin babban mai binciken kuɗi mukami ne da ke cin gashin kansa a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda idan za a cire shi dole ne sai an bi dokokin da aka shimfiɗa a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar da dokar ofishin mai binciken kuɗi ta 2015, wanda yake ganin cewar ba a bi waɗannan dokoki ba wajen sauke shi daga kan wannan mukami nasa. Ministan Shari'a da Sufetan 'yan sandan ƙasar ta Gambia na da kwanaki 21 da su gabatar da jawabin kariya. A watan da ya gabata ne da wasu jami'an tsaro ɗauke da makami suka shiga ofishin Sisi suka fitar da shi daga ciki ta ƙarfin tsiya bayan da ya ƙi amincewa da naɗin ministan da aka yi masa. Shugaban ƙasar Adama Barrow ya naɗa Sisi ministan ciniki a wani sauyin ministoci da ya yi, sai dai Sisi ya ƙi amincewa da naɗin da aka yi masa, yana mai cewar ba a sanar da shi ba a hukumance gabanin a sanar da naɗin nasa. Tsamin dangantaka ya ƙara tsakanin babban mai binciken kuɗin da shugaban Gambia Adama Barrow tun bayan da Sise ya kama aiki a 2022. Ministan kuɗin ƙasar ya ƙi amincewa da binciken kuɗin da ya yi, wanda Baro ya yi watsi da shi a matsayin wani saɓanin ra'ayi kawai.
A matsayin Sise na babban mai binciken kuɗi, shi ke da alhakin sanya idanu kan yadda aka kashe kuɗaɗen al'umma. Za kuma iya sauke shi ne kaɗai daga kan mukaminsa idan har ba zai iya aiwatar da aikinsa ba sakamakon rashin lafiya ko rashin ɗa'a ko kuma rashin iya aiki. Masu sharhi kan harkokin siyasa a ƙasar dai sun ce baiwa Sise mukamin ministan aka yi yunkurin shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow ne wajen zagayewa dokar da son cire shi daga mukamin saboda irin jajircewar Sise da tabbatar da an kashe kuɗaɗen al'umma bisa tsarin doka.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu ƙarfe 9 saura kusan kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kusan kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Asbury ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, kuma har yanzu muna wato yanzu kuma bari mu koma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da gangamin rigakafin cututtukan da suka hada da kyanda da polio da kansar wato bakin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ake samu a ƙasashe masu zafi. An ƙaddamar da gangamin ne da nufin kawar da cutar kyanda kafin nan da shekarar 2030 ta hanyar ƙarfafa wato yi wa yara rigakafi. Ƙarƙashin gangamin da za a yi wa yara kusan miliyan 109 'yan tsakanin wata 9 zuwa shekara 14 wato allurar rigakafin. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Gangamin da ya haɗin gwiwa ne tsakanin ma'aikatar lafiya ta tarayyar Najeriya da hukumar lafiya ta duniya WHO da asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da gidauniyar Gavi da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da dama. An shirya gangamin ne bayan gudanar da bincike da kuma tabbatar da yaran da suke buƙatar rigakafin waɗannan cututtuka domin rage kamuwa da su musamman tsakanin yara. Kazalika za a bi yara lungu da saƙo da ke sassan ƙasar nan waɗanda suka cancanci allurar domin yi musu rigakafin cutukan, musamman kyanda wadda ake son kawar da ita nan da wasu shekaru masu zuwa. To koya ƙwararru a ɓangaren cutuka masu yaɗuwa da annoba ke kallon wannan gangami? Dr. Asanu Gwarzo likita ne a wannan ɓangare, ga abin da yake cewa.
A gaskiya wannan gangami da aka yi gangami ne wanda yake an yi hoɓɓasa gagarumi, kuma ya cancanta a yaba wa gwamnati saboda irin abubuwan da aka tara na faɗaɗa adadin yaran da za a ba wannan allurar rigakafi da kuma wuraren da za a kai wannan allura da kuma irin tanadi da aka yi na magani na rigakafi kala daban-daban wajen guda biyar ko fiye. To kin ga wannan haɗawar da aka yi zai sa a sami yara da yawa a lokaci guda a kuma guri mai faɗi da yawa, sannan kuma ya zama ce an sadar da su da magunguna daban-daban ba guda ɗaya ba kaɗai. Sannan hatta waɗanda a da ba a same su ba an ba su, to yanzu idan suka shiga wannan lissafi kin ga sun shiga rukunin waɗanda aka ba kariya na wannan cututtuka masu saurin yaɗuwa a tsakanin yara.
Wane tasiri wannan gangami zai kaman wajen kawar da waɗannan cutuka?
Ba ma polio da ƙyanda ba, hatta cututtukan da a gaba za su iya ba da wani sabon rashin lafiya kamar su kansa ta mahaifa, duk irin waɗannan viruses da ake samu na yarinta, wasu daga cikinsu suna rikicewa su zama kansa a gaba idan cutar ta kama yaro. To idan aka ba su wannan allurar rigakafi za ta ba da kariya a yanzu da cututtukan, za kuma ta fara kariya a gaba na abin da zai iya zuwa ya komo na wato barnar da cutar za ta bari a baya.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da Cibiyar Kariya da Daƙile Yaɗuwar Cutuka dai sun yi gargaɗin cewa cutar ƙyanda da sauran cutuka makamancin wannan har da polio na ci gaba da zama barazana ga yara musamman a Najeriya. Sannan kuma za a rage kamuwa da cutukan ne ta hanyar yin allurar rigakafi. WHO ta kuma bayar da shawarar yara su karɓi allurar rigakafin cutar ƙyanda da sauran cutuka domin kare afkuwar wata matsala a gaba. Masu iya magana da yana cewa rigakafi ya fi magani. Aisha Sharif Babba, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Sokoto ta mai da martani kan kiran da al'ummar karamar hukumar Kebbe suka yi wa gwamnatin tarayya akan ta sahale musu mallakar makamai domin kare kansu daga barazanar 'yan bindiga. Malam Bala Kokani Kebbe shine kwamishinan sufuri na gwamnatin jihar Sokoto, kuma a hirar da na yi da shi ɗazu ta wayar tarho ya bayyana kiran mazauna yankin a matsayin wani abu mai alaka da siyasa.
Wato, ke san tun da ana siyasa kowa zai faɗi abin da a ra'ayinsa, amma duk matakan da ya kamata a ɗauka ga cewa an tsare Kebbe Local Government kuma an ɗauke shi. Bayan community guard waɗanda aka ɗauka kuma an ba su training, an ba su mukamai. Sannan muna da sojoji waɗanda an nan Keɓe zamne wanda su ma suna Kariyar mutane, suna kariyar dukiya da kuma rayukan mutanenmu. To in wani ya ce a zuwa ɗauki makamai, already muna da 'yan vigilante group waɗanda su 'yan sa kai da wanda suka sa kansu suna nan sun hake ƙauyuka ɗinsu, babu wani bandit da ka iya zakuwa zai shiga wasu ƙauyuka da yawa ciki waɗanda mutane sun riga sun kare ƙauyuka ɗinsu. To in kana magana cewa gwamnati ta kasa, to sai muga cewa kasa magana siyasa ciki, ba magana gwamnati ta kasa. Gwamnati tana nan ta ɗauki matakai kuma tana iya kawai kuma ta ɗauki abin da ya dace ta zo ta yi. Kaga suna nan suna kawo su, haka in kace su zo su ɗauka, me mutane za su ɗauka makamai? Already mutanen suna da makamai ga hannunsu, kuna da 'yan community guard.
Sun ce a halin yanzu wannan rashin tsaro ya tilasta musu suna zuwa wasu yankuna makwabta ne domin samun mafaka, kuma suna abin nan rayuwarsu na cikin haɗari sosai.
Shine ba wai cewa suna cikin abin nan ba. An zo gari an kai masu attack kafin akwai 'yan community guard wurin, akwai sojoji wurin, sun kai ɗauki. To haka banda sun wace dama banda ke ga suna shigowa ne cikin dare, su zo da nesa su zo su yi ɓanna su koma. Amma already akwai mutane, sannan kuma in an ji cewa ga sunan tahi, za a je kuma a yi ƙoƙari a kare wanda za su biya su taho. Duk hanyar da suke biyowa su to cikin ƙauyuka ɗinmu na Kebbi Government, already akwai mutanen da aka sa suna monitoring ɗin hanyoyin na 'yan gaji su tafi a je a tare. Lokacin suka yi cewa sojoji sun ɗaga sun dawo wani wuri sun tsaya, sai zan su kuma su je su can sai su kai wani farmaki wasu ƙauyuka, kuma sai su yi sauri su hita.
To amma baka ganin watakila ya kamata a ce a ɗan sauya dabarun abin nan tunkarar su waɗannan 'yan bindiga, watakila hakan zai ɗan ƙarfafa wa mazauna wannan yanki gwiwa?
Su jami'an tsaro su yi musanin matakan da kuma ɗauka su da jami'an tsaro. Iyakan mu ba da information ga abin da ke gudana. Amma kada ku manta kuma cewa muna da babban daji. Daga headquarter zuwa wani gari zai kai kilomita 100. Lokacin da aka ce aka wace waɗance danga, lokacin da soji ko suka dawo ko 'yan kwamiti suka dawo ko 'yan sa kai suka dawo, su kuma sun samu labarin sun dawo, tun da akwai waya ɗin nan yanzu, waya tana ba da sako kai tsaye cewa ga sun dawo. Su kuma suna can nesa inda suke fiye da kilomita 100 da wani abu, kuma za su dawo kuma shigo cikin dajin again. Daji ne babba da yawa.
To amma kuma suna korafin cewa kamar gwamnatin jihar Sokoto bata damu da halin da suke ciki ba.
Wato shine ana magana dan adawa. Dan adawa yana faɗin maganar da ya ga dama. Gwamnatin jihar Sokoto ta damu da su. Duk inda aka ce gashi an samu farmaki ko kuma an ce gashi an kai abin nan, nan ta za ta da transponding, ta ba da kayayyakin aiki, ta ba da duk abin da ya faru, za a tura tawaga ta je can ta je ta yi musu jaje. Ba wa da gwamnati abin da aka yi don a ɗauki matakan da ya kamata a zo a kare waɗannan mutanen da ke can.
Amma akwai korafin da suke kamar shi gwamnan bai zo ya duba halin da suke ciki ba.
Eh, in gwamna bai je ba, wakilan gwamna sun tafi.
Malam Bala Kokani Kebbeshi, wato kwamishinan sufuri na gwamnatin jihar Sokoto. Ta ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa wato reshen jihar Kebbi ta yi ƙarin haske game da matsalar tsaro da ke addabar yankin. Ƙungiyar ta sanar da cewa matakin da ta ɗauka ta yi shi ne a matsayin wato kandagarki domin kare lafiya da rayukan 'ya'yan ƙungiyar wajen gudanar da ayyukansu a cikin jihar. Barista Aminu Hassan shine shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen jihar ta Kebbi, ya kuma yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Ƙungiyarmu ta yi bayani ne akan wani abin da ya faru ba a cikin jihar Kebbi ba. Akwai lauya ɗan uwanmu, abokin aikinmu da aka ɗauka a wani gari da ake ce ma Ibeto. Ibeto nan a cikin jihar Neja take. Wayannan mutanen sun ɗauke shi, sun wuce da shi, sun yi garkuwa da shi. To kuma mun duba mun gani akwai barazana ga ayyukan mutanenmu, shi yasa muka ce to ba wai local government gaba ɗayanta ba, akwai wasu garuruwa waɗanda muna ganin abubuwan tsaro akwai barazana sosai ciki. Sanadiyar haka nan muka ce to mu muna jan kunnen mutanenmu da su haƙura da zuwa wuraren nan har sai Allah ya taimake mu, gwamnatin tarayya ta dawo ta yi abin da ya kamata game da abin da ya shahi tsaro a wayannan yankunan, domin gwamnatota sun kasa yin wayannan abubuwa. Muna ganin cewa ba maganan gwamna ba ne kawai, magana ce da ta shahi gwamnatin tarayya wanda ya kamata a dawo abin da ya kamata. Saboda haka muka ce muna godiya ga duk shugabannin tsaro na polis da duk sauran jami'an tsaro na fararen kaya, amma muna kira ga wayanda Allah ya ba hakkin kariya ga rayuka da dukiyoyin mutane da su tashi don gudanar da hakki ko saukar da nauyin da Allah ya aza musu, su dawo da tsaro a wannan wurare, kuma muka ce aikin su har sai lokacin da Allah ya taimake mu aka samu dama ta tsaro a wayannan wurare.
Su a nan wurare a jihar Kebbi ne suke a nan wurare ne?
Su wayannan wurare ai wayanda muka ambata wurare ne wayanda mutanen nan suka mayar kaman wani mafaka.
Sun mai da garin kamar garuruwan kamar wani wasa da rayukan mutane. Kaga kamar irin Dirin Daji suna zuwa can, ko shekaran jiya an ce an yi aron gama da su. Kuma akwai yankin Augi wanda su ma muna ganin cewa ya kamata mutanenmu su kiyaye da ɓangaren nan da yanki irin na Kan Giwa da kuma abin da ya shahi bangarora irin su Ɗakin Gari, Kyangakwai har zuwa gefen Kamba. Wayannan wurare ne muka gani akwai alamun damuwa sosai, shi yasa muka ce to mutanen mu su nisanci wuraren nan kafin mu samu wata mafita.
Wannan na ne cewa kenan lamarin shari'a ku ba ku zuwa kotu zuwa yanzu a wannan wurare?
Ba wai a bar shari'a can ba, abinda muka ce lauyoyinmu kada su tafi can don kada su sha wuya, kada a riƙe su a samu irin wannan matsala da muka samu. Amma shari'unmu da ke can za mu nemi mafita a dawo mana da su a garuruwa mafi kusa a cikin waɗannan local government ɗin waɗanda babu waɗannan tashin hankula ɗin. Idan aka dawo da suna waɗannan wuraren, sai lauyoyinmu su ci gaba da zuwa su yi shari'a su.
Barista Aminu Hassan, shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen jihar Kebbi. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
A karan farko an miƙa wa mai tsaron bayan Manchester City Nico O'Reilly goron gayyata zuwa tawagar ƙwallon ƙafa ta Ingila domin mai gurbin Reece James. James ya ji rauni ne a lokacin da yake buga ƙungiyarsa Chelsea gasar Premier League da ta doke Liverpool 2-1 ranar Asabar a Stamford Bridge. Ingila za ta yi wasan sada zumunta da na neman shiga gasar kofin duniya tun daga makon nan. Ƙungiyar Rangers mai buga babbar gasar ta mola ta Scotland ta kori koci Russell Martin bayan jan ragamar wasa 17. Wasa na ƙarshe a ƙungiyar shine a jiya Lahadi da suka tashi kunnen doki 1-1 da Falkirk. Sai da 'yan sanda suka yi masa rakiya bayan da magoya bayan Rangers da yawa suka yi ƙoƙarin tare motar 'yan wasa lokacin da za ta fita daga stadiya. Aaron Ramsey ba zai samu bugawa Wales wasan sada zumunta da Ingila da na neman shiga gasar kofin duniya da Belgium ba sakamakon jinya. Tuni kocin Wales Craig Bellamy ya mai gurbinsa da Isaac Davis na Cardiff City. Haka kuma ya gayyaci Rubin Colwill madadin Dan James na Leeds United wanda shi ma ya ji rauni. Ana tuhumar kocin Sheffield United Chris Wilder da nuna halin rashin da'a a lokacin gasar Championship. An baiwa mai shekara 58 jan kati bayan hutu sakamakon doka ƙwallo da ta je ta bigi dan kallo a wasan da Southampton ta yi nasara. An ba shi nan da ranar Laraba ya kare kansa kafin hukunci ya hau kansa. Wanda yake na uku a ƙwallon tennis a duniya Alexander Zverev ya ce baya kan ganiya. Tuni kuma a ɗazun nan Arthur inda na yi waje da shi a Shanghai Masters da cin 4-6 da 6-3 da kuma 6-2. Saura Novak Djokovic ne fitacce a gasar wanda ke fatan lashe kofi na biyar jimilla a wasannin. Shi kuwa Cameron Norrie a zagaye na uku aka yi waje da shi a Shanghai Masters, inda wani matashi ɗan dagaji Lenatin ya fata-fata da shi.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu labarin wasanni. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Ta madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na BBC. Idan kuma kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com, babban labarinmu shine yaushe Wike zai sakarwa Fubara mara. Akwai kuma wato a shafinmu na kai tsaye akwai labarin da muka wallafa da ke cewa akalla mutum miliyan 100 ne suka jarabtu da shan sigarin zamani, wato in ji Hukumar Lafiya ta Duniya kenan. Akwai kuma wani labari da ke cewa ina naira triliyan 14 da aka baiwa gwamnonin Najeriya bayan cire tallafin man fetur. Akwai kuma abu bakwai da shugaban Nijar ya faɗa kan matsalar tsaro a ƙasarsa.
Akwai kuma masana kimiyya na rububin samar da kwamfuta mai rai. To masu sauraro, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. A nan kuma za mu yi sallama da ku. A madadin Umaima Sani Abdulmumin wadda ta tsara shirin da Lawal Nuhu Suleiman wadda ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan asuba ta gari daga nan sashen Hausa na BBC.